Mai sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 46 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana. Kuma a yau dakta ya ci gaba da yi mana bayani kan manyan kamfanonuwan da ke aikin AI da abubuwan da suke yi a duniya.
Assalamu alaikum mai sauraro. Kamar yadda muka yi alkawari, yau ma za mu shiga da kawo wasu kamfanonuwa wanda suke aiki a wannan fasaha ta AI. Kuma za mu ɗauko wasu daga cikin manya-manyan kamfanonuwa na duniya wanda aikin da suke ya danganci AI. A yau za mu kawo bayani akan kamfanin Google. Shi kamfanin Google, abubuwan da yake yi da yawa, ba kawai AI yake yi ba. Kamar yadda mai sauraro ya sani, babban abin da aka sani ma na Google shine search, wato inda za ka je ka bincike ka nemo wani abu wanda yake free. To bayan shi akwai wasu abubuwan wanda suka hada da YouTube, akwai kuma Android. Wato duka ita wannan fasaha ta Android da ake da ita da wayoyi da yawa, to asalin fasahar ta fito ne daga Google. Su kamfanonuwa irin su Samsung, irin su Tecno suna amfani ne da fasahar Google, suna sawa na Android, suna sawa a wayoyinsu. Kuma shi yasa za ka kan cewa duk wanda ya ɗauki waya ta Android zai ga akwai wasu abubuwa kamar su Gmail wanda suka zo da shi. To, in aka ɗauki ɓangaren ma'aikata, kamfanin Google a gaba ɗayan shi yana da ma'aikata fiye da 100,000. Kuma a shekara ta 2023 ya samu kuɗin shiga fiye da dala biliyan 320. Idan muka kwatanta da OpenAI da muka yi magana a kan shi jiya, wanda ya samu dala miliyan 200 a shekarar da ta wuce, Google ya samu dala biliyan 320. Kaga ya ninka abin da Google ya samu, ya ninka abin da OpenAI ya samu a shekarar da ta wuce fiye da sau 1000. Ita fasaha ta ChatGPT wanda aka fi sanin kamfanin OpenAI da shi, to asalin fasahar shi ma daga Google ta fito. Mafi yawan fasahohi waɗanda suke fitowa a duniya, in dai a harkar AI ne, za ka ga to ko suna da alaƙa da Google ko kuma wasu ne da suka yi aiki a Google suka fito da shi. Yanzu a misali, idan ka ɗauki masu PhD a computer science a duniya, to babu waje ɗaya da yake ɗaukansu aiki kamar Google. Wato yanzu misali, a ce a duniya an samar da masu PhD guda 100,000 a shekara, to Google za su iya ɗaukan fiye da guda 2,000 zuwa 3,000 su kaɗai a matsayin kamfani ɗaya za su iya ɗaukan waɗannan gaba ɗaya. Wannan yana nuna girman kamfanin Google. Kamfanin Google suna da ɓangare wanda shi aikin shi kawai bincike, kuma mutanen da suke a wannan ɓangaren su kansu a halin yanzu sun fi mutane 10,000, kuma suna da rassa a ƙasashe da yawa. Sannan suna da wasu kamfanonuwan ƙanana-ƙanana da su ma aikin da suke yi shine bincike, kuma a harkar wannan fasaha ta artificial intelligence. Idan ka ɗauki ɗaya daga cikin kamfanonuwa na Google wanda aka sani da DeepMind, shi wannan kamfani na DeepMind wanda yake a Ingila, shi wannan kamfani da DeepMind a shekarun baya ya yi wata fasaha, ko in ce mutum-mutumi wanda yake amfani da fasahar artificial intelligence, wanda ya cinye mafi shaharar wani a game na AlphaGo. Shi wannan game na AlphaGo ɗaya daga cikin game ne wanda ake yin shi mafi wahala a duniya, wanda ana tunanin kan cewa da wuya a ce wata na'ura ta iya cinye ɗan adam. To amma shi wannan kamfani na DeepMind ya iya yin wannan fasahar kusan shekara 4 kenan ko 5 da ta wuce, wanda ya iya cinye mutum. To kaga wannan yana nuna irin fasaha da ci gaba na harkar artificial intelligence da Google take samarwa a duniya. Kuma idan mai sauraro zai tuna, a shirye-shiryenmu na baya mun yi misalai da yawa wanda muka ambato cewa Google suna yi kamar translation. To waɗannan dai shine takaitaccen bayani akan kamfani na Google. Kuma insha Allahu a gobe ma za mu ƙara ɗaukan wani kamfani mai bayani.
A Gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda a yau ya zo mana da bayanin wata sabuwar fasahar AI wadda malamai ke amfani da ita domin baiwa ɗalibai tarihi kuma ƙwaƙwalwarsu ta ɗauka kamar suna ganin mutum a zahiri.
Jama'a, salamu alaikum. Yau labarin AI da nake so in baku. Akwai wata fasaha da yanzu malamai suke amfani da ita a aji domin ba wa yara tarihi. Yanzu alal misali ina so in ba da tarihin wani shahararre kamar Muammar Gaddafi na Libya. To maimakon kawai in nuna hotonsa in ba da labarinsa, to akwai wata fasaha ta AI da za ka iya saka hotonsa. In ka saka hotonsa, shi kenan zai iya sanin yadda yake motsi da bakinsa kuma ya zuƙo ɗan muryarsa. Duk abin da ka rubuta shi kenan sai ka ga shi yana zaune yana faɗa a bidiyo. In ma tarihin nasa ne, shi zai iya bayarwa da bakinsa a gan shi kamar bidiyo, duk da cewa yanzu Allah ya masa rasuwa. Shi wannan ci gaba ne a harkar koyarwa kuma yana ƙara janyo hankulan ɗalibai wajen ganin irin labarin da ake yi kuma su gan shi kamar wanda ake ba da labarinsa yana faɗa da bakinsa, duk da cewa fasaha ce ta AI ba da gaske ba ne.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Yanzu kuma za mu je ga halin da ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha tare da Zainab Aminu Bakori a rahoton ta na hatsin bara.
'Yan Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin network a manhajojinsu na banki. Manhajojin bankunan da dama ne dai suka tsaya cak, yayin da wasu kuma ba a iya amfani da su ko da sun buɗe. Bayanai sun nuna cewa bankunan na yin gyare-gyaren ne tare da sabunta manhajoji da kundin bayanansu domin dacewa da dokoki da ƙa'idojin Babban Bankin Ƙasa CBN. Wasu bankunan dai sun aikawa masu amfani da su saƙonnin haƙurƙurtarwa tare da cewa suna aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen gyare-gyaren da suke yi. A nan kuma hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta janye shirinta na ɗaukar matakin kan kamfanin samar da network na Starlink mallakar attajirin nan na duniya Elon Musk. A baya dai hukumar ta shirya dakatar da kamfanin a Najeriya saboda yin ƙarin kuɗi ga masu amfani da shi ba tare da amincewar hukumar ta NCC ba. Dandalin Nairametrics ne da ya rawaito shirin da NCC ke yi na ɗaukar matakin ladabtarwa da kamfanin bisa zargin yin gaban kansa, abin da ya saba da dokokin hukumar. To a wani labarin kuma kamfanin Vodafone ya sanya hannu kan yarjejeniyar aiki da hukumar Google domin bunƙasa fasahar Artificial Intelligence a nahiyar Afirka. Yarjejeniyar ta tsawon shekaru 10 ana sa ran za ta taka rawa wajen amfani da fasahar AI tare da samar da rumbun adana bayanai na intanet da kuma samar da hanyoyin kariya daga masu kutse. A ƙarƙashin wannan yarjejeniyar kamfanonuwan biyu za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa wajen ingiza manhajojin da ke amfani da fasahar AI mai aiki da basira tamkar mutum ga al'ummar Afirka. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
To madalla. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ƙi ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zama babba. Da saki a ringa gaba. A nan ake tarbiyyar da ban faɗi ba, a nan ake wargaza tarbiyyar su ba duk a nan media in ba ku sani ba.
To barkanmu da dawowa. Shin ina masu sha'awar soma kasuwanci ta kafafen sada zumunta? A yau za mu soma kawo muku darasi na musamman kan cinikayya ta intanet. Ga dai wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq da kashi na farko na wannan darasi.
Menene kasuwancin intanet?
Kasuwancin intanet shi ne mutum ya yi sana'a amma ta hanyoyin fasahar sadarwa, musamman ya zama ta nan ake yin oda, ta nan ake biyan kuɗi, ta nan ake duka tattaunawar cinikayyar. Mai wannan kasuwancin yana da kayansa kuma zai tallata a siya. Ko mai sanya tallan kayansa a status ɗin WhatsApp ko Facebook shi ma za a kira shi da mai yin online business? Abu na gaba kuma shi ne samun kuɗi ta intanet. Samun kuɗi ta intanet kuma shi ne sana'o'in da ake yi wanda gabaki ɗaya suna da alaƙa ne da intanet, kamar talluka ko cinikayya, amma ba kaya ne wanda za a iya taɓawa ba, ko kuma kaya ne da za a iya zirga-zirga da su ba, ko kuma kaya ne za a iya zirga-zirga da su ba tare da an yi arba da mutum ba, kuma mutum ya dinga samun kuɗi. Wannan ɓangaren ya rabu gida da yawa, misali ana samun kuɗi da Facebook, WhatsApp, Instagram, website da YouTube. Kuma irin su affiliate marketing, email marketing, mini importation da sauransu. Rabe-raben kasuwancin intanet. Kasuwancin intanet ya rabu gida biyu. Na farko shi ne iya ƙoƙarinka iya ribarka, shi ne iya yadda ka nace ka yi ƙoƙari iya ribar da za ka samu. Misali idan yau ka yi aiki za ka samu kuɗinka, gobe kuma idan ba ka yi ba, ba za ka samu komai ba. Na biyun shi ne kasuwancin intanet mai ɗorewa, shi ne wanda matuƙar ka tsaya da ƙafarka ko ka yi aiki ko ba ka yi aiki ba za ka dinga samun kuɗi. Tamkar mai gida ko shagunan da ya saka yana karɓar kuɗaɗensa. Za mu dakata a nan sai a shirinmu na gaba inda za mu ɗora akan abubuwan da kuke buƙata domin soma kasuwanci ta intanet. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha Adamu da wannan rahoto. To daga rahotonmu na musamman sai kuma fanninmu na hatsin bara tare da Abdulrahman Ado Baba.
To masu sauraro, a yau fannin namu zai kawo muku tsaraba ne ga ɗalibai da kuma ma'abota neman ilimi, inda muka kawo muku wasu shafuka guda biyu da za ku iya ziyarta domin yin downloading ɗin duk littattafan da kuke so, kuma a kowane ɓangare. Shafi na farko shine Ocean of PDF. Dandali ne da za ku iya ziyartarsa a www.oceanofpdf.com, wato www.oceanofpdf.com. Idan kuka shiga, za ku ga inda za ku yi searching, nan ne za ku rubuta masa littafin da kuke da buƙata, nan take ya ba ku shi ku yi downloading ɗinsa. Dandali na biyu wato zlive.id, shi ma dai shafi ne da za ku iya ziyartarsa a www.z-live.id, wato www.z sai ku saka hyphen lib.id. Idan kuka shiga cikin shafin, zai ba ku damar ku duba littattafan da kuke da buƙata domin karantawa. Me kuke jira? Maza ku garzaya domin fara amfanar waɗannan shafuka. To a yau ma a nan fannin namu zai tsaya muku masu sauraro, sai mun sake haɗuwa a wani shirin tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
A gaida Abdulrahman da wannan rahoto. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.